Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske fiye da inda aka taɓa yi a jihar nan kan harkar ruwa. Mu dai da muke ɓangaren ruwa, babu abin da za mu cewa sai dai fatan alheri da sa albarka da godiya, saboda abin da ke faruwa yanzu mu ba mu taɓa ganin shi ba in aka magana harkar ruwa jihar Kaduna. Ya zo ya samu harkar ruwa ya taɓarɓare. Abin da ake iya ba da ruwa bai wuce kashi 8 ba bisa ɗari na inda su matatan ruwa za su iya bayarwa. In za su iya ba da kashi 100 na ruwa, to bai wuce za su iya ba da 8 ba. Abin da ya tarar kenan, abin ya taɓarɓare. Sannan ya tarar da kuma a wajen urban renewal an ɓaɓɓata pipes, ba mai da su ba, wasu an ciccire su, wasu an sassace su, wasu gasu nan dai. So ba gidan ruwa ba ta iya riƙe kanta, ba ta iya ba da ruwa. Ya tarar da albashi na ma'aikata na kusan shekara ɗaya da wani abu a ƙasa ba a biya ba. Yanzu zancen da nake maka, an biya duk wani albashin, ba biyan bashi. Sannan an ɗauki matakai da dama na cewa an gyara gidajen ruwa. Daga nan garin Kaduna, gidajen ruwan garin Kaduna guda uku, duk a yanzu zancen da nake maka an ba da kwangilan a gyaggyara su, a canja famfunan su, a sabunta abubuwa da yawa da suka lalace don su koma suna iya ba da ruwa 100% kamar da aka tsara su. A gidan Kaduna nan muna da gidan matatan ruwa guda uku, biyu a Malali, ɗaya a can tsallaken gada, dukkansu ana gyaran su. A Zaria muna da matatan ruwa guda uku, biyu a can KKE, ɗaya a wajen UTC, dukkansu ana gyaran su. Ita ta KKE ita ce ɗaya daga cikinsu, sabuwa ce, ba daɗe da aka gama ta ba, amma saboda rashin lura ta shiga cikin buƙatar neman gyara. Amma alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kaduna, His Excellency Senator Uba Sani, ya ba da kwangila ana gyara duka wannan matatun ruwa. Bai tsaya nan ba, hatta pipe inda aka sa sababbi a Zaria, wanda in ka je za ka shiga Zaria yanzu ta wajen ƙofar doka inda ake gadan nan, za ka ga pipe ɗin duk kareru fasassu a gefen hanya, ka je za ka gansu. To duk ya ba da kwangila a ƙoƙari duk wa'innan pipe da suke waje da wanda aka sace a sa, wanda a samu su a sa, da wa'inda aka lalata a siyo wasu, da wanda kuma suna waje ne a ƙasa a maida su, don ya zamanto mutane za su dinga iya samun ruwa. Akwai ɓangarorin Zaria wanda suke samun ruwa daga prison tank, da suke samun ruwa daga Madarkaci tank, wanda sun shekaru ba su ga ruwa ba. Yanzu zancen da nake maka sun fara samun ruwa saboda hoɓɓasan da mai girma gwamna ya yi daga cewa duk matsala ta shafi harkar ruwa an magance ta. To in ka je ɓangaren kudancin Kaduna, to matatar ruwan gidan Kafancan da take ba Kafancan, da ta Kagoro take ba Kagoro, su ma an ba da kwangila na sabunta su. Matatar ruwan take Kurmin Musa, wanda take ba Kwai Regional Scheme da ruwa, ita ma ana sabunta ta. Matatar ruwan take garin Manchok, wanda take ba Zankuwa, muke ce mai Zankuwa Regional Scheme ruwa, ita ma yanzu zancen nake maka ana sabunta ta. Lokacin da za mu gama wannan ayyukan, za ka ga dukkanin ɓangaren suna samun ruwa Suna da full coverage, suna samun ruwa kamar yadda ya kamata su samu. To, mai girma gwamnan jihar Kaduna bai tsaya nan ba, sai ya umarce mu je garin Birnin Gwari. Ni da kaina na je garin Birnin Gwari, da ni da ma'aikata na muka je. Alhamdulillah, tsaro ya samu. Mun tuka mota muka shiga, muka tuka muka je. Na zagaya Birnin Gwari, na je matatar ruwanmu, na je duk inda abubuwan ruwanmu suke na gani. To, muna nan muna haɗa takardunmu, za mu ba da report mu gaya gwamna, alhamdulillah mun ga abubuwa, ga bukatunmu na mana wasu 'yan gyare-gyare mu samu mu fara ba garin Birnin Gwari ruwa. Mun je garin Ikara, mun duba har da Ancewa Ancau Taka Lafiya da Gidan Ali. Su ma mun ɗauki abubuwan da muke da buƙata wanda za mu gani su ma za mu ba wannan ɓangaren ruwa. So da dan Allah muka samu muka yi wannan abubuwa, to duk gyare-gyaren da ake so a yi mun samu mun yi. Za ga duk mutanen nan, in ka lura duk na baka kamar duka jihar Kaduna kenan da baka abu da zaka ga suna ta samun ruwa. Sannan mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ba da kwangilan a faɗaɗa ruwa Zaria, a kai shi garin Kudan da Hunkuyi da Makarfi. Wannan aikin an riga ba da shi, muna shirin lokaci kaɗan nan zaka ga an ƙaddamar da shi, za a fara. A lokacin da aka gama wannan za ka kaga kusan 'yan local government kaɗan kaɗan za ka ga ba taɓa su ba a urban water supply. A rural water supply akwai tsari da aka yi a wajen, amma za ga urban duk wannan local government ɗin sun samu ruwa. So kaɗan kenan daga cikin abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanato Uba Sani ya yi domin a faɗaɗa da kuma ƙarfafa harkar ba da ruwa a jihar Kaduna.